Al'ummar Talatan Mafara, musamman mabiya jam'iyyar PDP, sun bayyana rashin amincewarsu da kuma rashin jin daɗinsu bisa ganin yadda gwamnatin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, da kuma manyan-manyan jigajigan jam'iyyar ta PDP ke ƙoƙarin maida shugabancin ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara ga wanda suke ganin bai cancanta ba. Al'ummar dai sun bayyana cewa Honorable Aliyu Mu'azu Mafara shi ne jigo kuma wanda suke gani zai jagorance su a wannan ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, inda suka bayyana muhimman dalilansu da yasa suke ganin Honorable Aliyu Mu'azu Mafara shi ne wanda ya fi cancanta. Sun yi nuni akan cewa Honorable Aliyu Mu'azu Mafara yana da goyon bayan ɗaukacin al'umma, kama daga ɗan jam'iyyar PDP, APC da sauran jam'iyyoyi. Sun bayyana irin gudunmawar da ya bada a lokacin yaƙin neman zaɓe. Daga ƙarshe dai sun yi kira na musamman zuwa gwamnatin jihar Zamfara akan ta yi dubi domin ta yi.